Allahu Akbar. Yanzu yanzu gwamna ya kai ta'aziyya ga ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da iyalansa. Lamarin fa ya ɗau hankula, nan da nan aka fara maganganu akan zuwan nasa. Kafin mu shiga kan jawabin ta'aziyyar gwamnan, ga wata shimfiɗa. Sanin kowa ne ya san mai girma gwamnan Ƙauran Bauchi kafin ya hau kujerarsa ta gwamna ba shi da wani malami da ya wuce Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, amma daga bisani suka samu saɓani a tsakaninsu, wanda har ta kai da sai da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya je kurkuku. Baya ga haka sai da ta sa malami ya hijira ya bar garin Bauchi zuwa wani wajen, kafin daga bisani al'amura su daidaita. Bayan komai ya daidaita ya dawo gida, jim kaɗan sai gwamnan jihar Bauchi ya sa aka ƙwace filin Idi da suke sallar Idi, wanda wannan lamarin ya yi matuƙar sosa malam rai har da mabiyan nasa, inda yanzu za ku ji jawabin gwamnan nan inda yanzu za ku ji jawabin gwamnan na ta'aziyyar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi bayan ya kammala ta'aziyyar tashi, haɗe da cewa ya yafe wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi duk wani abu da ya yi masa, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sai dai wani ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi daga gefe guda kuma ya karɓi abin magana yana nuna godiyarsa ga gwamnan jihar Bauchin, amma sai dai da ya taimaka ya masa abu ɗaya, don Allah, ma'ana filin idin nan ya yi haƙuri ya dawo masu da shi su gaba da sallar idinsu. Inda nan take gwamna Ƙauran Bauchin ya karɓi abin magana ya masa alƙawari haɗe da cewar insha Allah filin idin nan zai dawo masu, zai sa a binciko duk masu hannu a ciki, ko biya ne zai yi domin filin idin ya dawo masu. Ga dai jawabin ta'aziyyar, ku saurara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'umma na wannan gida, wannan masallaci da suka hada da iyalai na marigayi Dr. Idris Abdulaziz da ɗalibai da 'yan uwa da dukkan masu fatan alheri. Mai girma gwamna ya kasance a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da ta'aziyya a madadin kansa, iyalansa da dukkan al'ummar jihar Bauchi bisa wannan babban rashi da aka yi na wannan babban malami wadda ya share rayuwarsa wajen yin hidima wa addini da kuma ba da ilimi, tarbiyya da kuma shugabanci, kuma ya bar wagegen gibi wanda yana da wuyar cikawa. To mai girma gwamna ya kasance a wannan gida domin jajantawa bisa alhini, duk da ya kasance an yi wannan rashi baya gari, kuma yau ya dawo. Isowarsa Bauchi ya kasance a wannan guri domin ya gabatar da ta'aziyarsa, kuma tare da shi ya zo da babbar tawaga da ta hada da mataimakinsa Right Honorable Muhammad Awal Jatau da mataimakin da mukaddashin kakakin majalisar dokoki ta jihar Bauchi Right Honorable Jamilu Umar Dahiru da sakataren gwamnatin jiha Alhaji Aminu Amayo da Chief of Staff na gidan gwamnati Dr. Aminu Hassan Gamawa da Principal Private Secretary na mai girma gwamna Alhaji Hashimu Yakubu da shugaban ma'aikata na jihar Bauchi Barista Muhammad Sani Umar da kwamishinoni da suka hada da kwamishinan gidaje da muhalli da kwamishina na albarkatun ruwa da kuma kwamishinoni da dama na mai girma gwamna da masu bashi shawara da kuma mai shugaban karamar hukumar Bauchi da kuma darakta mai kula da sashen jami'an tsaro na farin kaya da kuma manya-manyan adiman mai girma gwamna. To ba tare da bata lokaci ba, za mu je ga mai girma gwamna domin ya gabatar da ta'aziyarsa a madadin kansa, gwamnatin jihar Bauchi da dukkan al'umma bisa wannan babban rashi da aka yi. Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. To muna biyayya dukkan matakan gaisuwa na wayanda muka zo da su da kuma manyan malamai da hadari da muka samu na wannan gida na wannan jama'a na Malam Idris Abdulaziz da sauran 'yan uwa. Muna gaisuwa na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To bayan gaisuwa, madadin kaina da duk makarraban da muka zo da su da iyalanmu da kuma gwamnatin jihar Bauchi da sauran al'ummar jihar Bauchi, bisa ƙanƙan da kai da kuma miƙa wuya Allah subhanahu wa ta'ala, Kuma gaskiya baƙin ciki bisa wannan babban rashi da muka yi na babban malami na ɗan uwan Malam Idris. Mun taho ne mai isar da ta'aziyyar mu bisa sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nuna muku baƙin cikin mu da mu da na iyalanmu da sauran mutane. Mu ma ana kiran mu daga ko'ina a Najeriya ana mana ta'aziyya bisa wannan rashi da muka yi. To Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, abubuwan da ya na alheri Allah ya kai masa a kabarinsa, na kuskure kuma Allah ya masa gafara. Kuma sauran magoyan baya Allah ya ba da haƙuri, saboda irin tarbiyya irin na malam mutane suna son sa fiye da kima saboda ra'ayi da yake da shi. Dole sai an yi haƙuri, wani baya ba a bari shi don wani, haka Allah ya kowa da lokacin zai tafi. Kuma danna zuciya ƙwarai da gaske, an yi rashi ƙwarai da gaske, kuma Allah ya kawo wanda zai biyo wato madadin malam a wannan tafiya na wannan masallaci mai albarka, wanda za a ci gaba da ijtihadi da kuma faɗakarwa bisa tsoron Allah da kuma zamantakewa mai kyau. Muna godiya a madadin gwamnati a duk abin da za mu yi insha Allah daga baya za mu tattauna, shi yasa ma muka zo da jami'an tsaro da sauran mutane. Abubuwan da yake tsakaninmu na mu'amalat wanda ya kawo ko wani abu a baya, muna fata Allah ya gafarta mana, ya gafarta masa. Mun ya mana wani abu ma mun gafarta masa insha Allah. Kuma Allah ya sa duk wannan gafara ya kasance ya haɗu duk da 'yan uwa da malamai da sauran wanda duk suke da wani kunji a zuciyarsu. Na godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Madalla. A mai girma gwamna, bisa izininka za mu je ga Malam Yawo domin ya mai da jawabi a madadin al'ummar wannan masallaci. Allah gafarta mana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu samun kawunan mu a wannan lokaci mai tsada, wanda Allah ya mana arzikin lafiya da hankulan da Allah Ubangiji ya mana ni'imar su. Daidai wannan lokaci kuma shekara babban bako gwamnan jihar Bauchi ya taho mana ta'aziyya. To lallai muna gode wa Allah sosai, kuma muna gode masa da ya taso ba shi kaɗai ba, da duk sauran jagorori ko kuma masu taya shi aiki suka zo gaba ɗaya. To gaskiya muna gode wa Allah, mun gode masa ƙwarai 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 da gaske. Kuma lallai kamar yadda ya ce neman gafara ko tuba wa ne sauransu, eh haka ne, idan mutum ya maka wani abu daga baya zo ya kyautata maka, to shi kai masa afuwa ka yafe masa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Da wannan gaskiya ba za mu ta tsawaitawa ba, lura da an zo ta'aziyya ne, amma an zo ta'aziyya aka ga kai da waɗanda suka cancanci ta'aziyya shi a juya a tafi. Amma wannan wata matsala ne ta kama a ɗan ce wani abu. To mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. In akwai abubuwan da suka wuce a baya, muna fatan daga nan kuma yanzu an sa layi, za mu ci gaba da mu'amaloli mai kyau da ya wannan shi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da girma gwamna tare da mukarrabanka, muna muku maraba da zuwa. To duk abin da ya faru kamar yadda ka faɗa, dama a ɓata a saba a shirya ya wannan is normal a rayuwa. Sociologists suna cewa conflict is part and parcel of every relationship. To, so mu kamar makarantar sociology mun san is normal. A samu saɓani a shirya, a samu saɓani a shirya. To amma akwai wani abu guda ɗaya da muke roƙon mai girma gwamna, muke masa nasiha, muke ƙara roƙonsa, don Allah, don Allah, ka sake duba wannan lamari. Shi ne Filin idin nan, muna roƙonka don Allah, don Allah ka sake duba wannan lamari. Yawwa, saboda duk wani mai a sauraron Malam Idris, duk wani almajirinsa, duk wani mai gaskata ko kuma mai san wa'azinsa, ba abin da ya bata masa rai kamar wannan zancen filin idin nan. Wallahi saboda haka muna roƙonka don Allah, don Allah, don girman Allah, ka ji tsoron Allah, ka sake duba wannan lamarin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum. Na shi Barau, ka san haka yake dama. Ni ma da almajirinsa ne kafin kauce. Yana kauce ba zan iya nasa ba. Sai da nuna ya da Buhari ma. So mun gode, haka muke so ya kasance an fito a fili a magana. Duk abin da muke a gwamnatance ba ma yi mutunci cin mutunci. A wannan bisa shawarwari da aka bayar, gwamnati babba ce, domin giwa ce. Wannan filin wasu ne kuma na gwamnati ne. Wasu kima da girma da kuma ganin ya kamata, kuma da yadda mu'amala ta fito da kuma yadda magana ya fito, insha Allah matsayina na ɗan uwa kuma wanda wannan abu ya fi ƙarfi na ba, insha Allah kowa ya shi za mu dawo da filin. Mu ba ma wayancan, mu ba su haƙuri, mu ba su wuri. Amma ku san cewa wani ba na ku za ku shiga. Saboda gwamnati haka take, in tana da rijista yanzu kamar nan ba wanda ya sai bai ta ba. Shi ne ake kira integrity na land registration. Shi Shehu ya sani. Insha Allah wallahi ba zai gagara ba, ko shi saboda kansa ma za a iya ba. Saka. Allah saka da alheri. Mun gode.
Mun gode da halacci.
Kuma lokacin ma da kun zo kun mun magana na bayar aiki ba wani abu ne mai wahala ba. Muna ba da wayan turawa ma, Chinese ma, kafirai su zo su kalli fili ba. Saboda haka ba komai. To na gode. Insha Allah.